To, wannan zama wani zama ne mai ciwo, very painful, saying goodbye to a good man. Insha Allah, we have not seen the last of Abraham. We will see him again and again and again. A kamar yadda kuka sani, abinda mutum ya shuka shi yake girba. Ku yan local government administration kun shiga uku in ba ku zama mai kwari kamar shi ba. Saboda ƙwazo, saboda ƙwazo, saboda ƙoƙari, dedication da selflessness da ya gwada, yasa in ba ku nemo wani mai iya kamanta wannan ba, to definitely al'amuran ku sun shiga ruɗu. A ranar da aka zaɓi Abraham chairman na Head of Local Government Administration na Nigeria, ina wurin. A gabana aka yi zaɓe, a gabana aka jaddada shi a matsayin wanda ya ci zaɓe, kuma aka rantsar da shi a gabana. A matsayina local government chairman, a local government service commission chairman, a matsayina na shugaba ko kuma babba da daga cikin waɗanda suka je wannan taro daga nan Katsina. Na yi musu godiya kuma na yi musu alƙawarin cewa ba zai ba kowa kunya kuma bai ba mu ba. Wannan shi ya sanya a kullum kwanan duniya ba tunawa da Abraham za mu yi ba. Begen in ba mu samu wani abu da muke so mu ce da Abraham na nan da a mana kaza. Wannan shi tuna mana wata tsohuwa a nan garin da aka kawo da gawa ɗanta, tana ce mashi, "Wane, mu muka haihe ka, amma ka koma uwanmu, ka koma ubanmu. Kai ne mai share mana hawaye, kai ne mai samu dariya. Yau Allah ya anshe ka, Allah ya ji kanka." To, auren ba mutuwa yi ba, amma ina tabbatar muku abubuwa da yawa waɗanda suka shafi administration ɗin service commission, Abraham na ciki. Muna kiran shi mu shawara da shi, muna kiran shi mu ji ra'ayin shi akan wasu al'amura, shi kuma yakan zo ya tuntuɓe mu akan wasu al'amura na abokan aikin shi. Hannun dama na wankin hannun hagu, hannun hagu na wankin hannun dama, haka muka aiki da Abraham. Tabbas Abraham ƙaninmu ne, ƙaninmu na nesa ko ɗa. Da Abubakar shi ne ajinmu ɗaya, su muka gama sakandare 1968. Abraham ɗan ƙarami ne a cikinmu, amma ya girma saboda yadda yake bautar ko sadaukar da kanshi mai amfani da shi wurin warware matsalolin yau da gobe. To ba sai mun yi nisa ko kuma kai ga tona wasu wani asiri ba. Abraham, ina so in gaya ma abin da ka shuka ne ka gani yau, waɗannan abokan aikin sun taru na haɗin kai ta maka. Mu muna nan tare da kai daga nan har mu ma mu na mu aikin. Kuma za mu fasa kiran ka ka sa ka tofa albarkacin bakin ka ga al'amura wanda muke hangen yin haka yana da alfanu ba. Wannan shi yasa na ce, but we miss the last of you. We keep on seeing you and seeing you and seeing you until we cannot see you. Saboda haka Abraham, ina maka fatan alheri. Kuma ina fatan Allah ya kawo abin da ya yi wannan. Kuma jama'a, mu gode ma Allah. Yau muna ce ma Abraham ya sauka lafiya.
Gobe Litinin za a zaɓi ɗan jihar Katsina ya zama president na Najeriya. Wani ya sauko ne ya hau. Iyakar rahama Allah ya mana. Mun gode. Gare ku ma'aikata, duk yadda ka riƙe aiki, haka aiki ke riƙe ka. Kun ga waɗannan mutane da ake tawa mukaman nan, ba don su je samu kuɗi ba ne ba, inda kana samun kuɗi da suke wajen je wuri ba. Amma ga su can sun shiga Federation ɗin Najeriya, ana yi da su, kuma ana ganin value ɗinsu. To shi ya kamata ku ma kanku, ku kare mutuncin ku, ku ɗauka darajar ku. Ta wani malami na cewa ba wanda zai maka baka value yadda kai kanka. Kai ka fi kowa sanin abin da kai iya yi, kuma kai kowa sanin abin da baka iya yi. To ku sanya ma kanku iyaka wanda ku zama inda ba ku iya. Inda kuke iyawa kuma kan kowa ne ku yi. Kowa ya kuna yi. Kuma ku yi tsakani da Allah. Allah nan yana nan wanda biya. Shi Abraham ya yi, shi ne Allah ke biyan shi yanzu, ko muna ganin ba gama biya ba. Insha Allah Abraham wani abu na nan baya. Ya kawo shi. A cikin ɗan lokacin da muka yi aikin Abraham, jama'a ko daidai ko ba komai yau, darakta a lokacin gama yana kai 16. The last time da muka yi magana a wannan conference da aka yi, na ce president in yana ce mana shi level 17 yake. Muka ce mu ma mutai mana nisa ba, muna sa ran nan gaba ba daɗewa ba a ce shi mu samu da Katsina State yana kai level 17 kuma da federal government. Za mu ga hanyoyi, za mu roƙa, za mu kai mu Allah ya kai ga biya buƙata. Kun ga a wasu jihohi, saboda wannan kuɗaɗen local government da aka ce za a ba su autonomy, suna da accountant general for local government, ma'aikacin local government. I wouldn't want to mention state, but we know them. But in wani ya fara, ba a ci gaba kenan. Wata rana muna sa ran kuma a yi maku haka. Haka muna sa ran a cire head of local government administration a mai permanent secretary. Haka muna sa ran wata rana a yi maku head of service na local government. Waɗannan wasu abubuwa ne wanda yake kan hanya suke. Yau da gobe insha Allah za su iso. Saboda haka ina maku tambihi, ku tashi tsare, ku riƙe ayyukanku, ku zaɓi mutumin kirki ya replace maku Abrahaman wanda bai da kasala. To za ku samu sauƙi. Ina yi maku fatan alheri, ina fatan Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya kare mutuncinku a wannan aiki. Abrahaman, Allah ya kara sada mu da alheri. Allah shi maka albarka, Allah ya sa ka gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.